A farkon shekarun ƙarni na 20, Turawa suka kafa tsarin mulkin su a Najeriya, wanda da farko mutane 'yan Najeriya na ganin wannan ci gaba ne, amma daga baya suka fara bijire ma wannan abun, ganin wannan abun ya saba ma al'adun 'yan Najeriya. Yau zan fara kawo documentary Najeriya tun daga kan 'yancin kai har zuwa juyin mulki da ya canza Najeriya ta har abada. Idan comedy ne ke burge ka social media, to ka wuce wannan bidiyon, da masu kaifin basira da fahimta nake. A farkon 1920s, wasu 'yan Najeriya da suka yi karatu a Turai suka fara yakan wannan tsari na Turawa a Najeriya. Shugaban wayannan mutanen kuma shine Sir Albert Macaulay. Civil engineer ne da ya zama ɗan jarida, har ya shirya zanga-zanga a garin Lagos da wasu garuruwa a Najeriya saboda kawo ƙarshen wannan mulkin Turawa. Hakan yasa aka kafa sabon dokan ƙasa a Najeriya, wato constitution mai suna Clifford Constitution of 1923, da ya bar 'yan Najeriya suka fara shiga mulkin ƙasar. Kun san a da babu 'yan Najeriya cikin mulkin ƙasar, duka gaba ɗaya Turawa ne. Bayan an ba ma 'yan Najeriya damar fara shiga mulkin ƙasar su da suka yi ƙarfi, Macaulay na shugaban wannan tafiya a wannan lokacin, sai aka kirkiro ta sabon ƙungiya da ya sake ture aikin Macaulay. Sunan wannan sabon ƙungiyar kuma Lagos Youth Movement, wanda gaba aka mai da shi Nigerian Youth Movement a 1934. Aƙidar su shine neman ingantaccen ilimi wa 'yan Najeriya, kuma cikin shekaru 4 suka tashi a yawancin garuruwa a Najeriya, wanda yawansu ya kai kimanin mutane 10,000, inda labarin ya samu asali kenan. A 1945 kuma duk ma'aikatan.